Na shirya ka ga sai na raka ka ofis ɗin mu je mu aiki tare ko ba haka ba?
Kada ki damu. Zuciyata, rayuwata, a bar sona. Na amince miki, na yarje miki. Ki zauna a gida. Ina so ki zama mai hutu a gida, wanda daidai lokacin da zan dawo kin riga kin gama hutawa, kina jin daɗin ki. Sai dai kawai a ɗan girka min abu mai daɗi da zai burge ki.
Me kake so in dafa maka? Tun da zan dafa abin da ba ka so.
A'a, ai duk abin da zuciyarki ta riga ta amince, wato zuciyata tun take ta yi na'am da shi.
To sai ka dawo.
Bari ta fito, na gode ba.
Okay, bye bye.
Na gode.
Ba na ba kwano na rana kike, billahi da suka ki kuma kusantar inda nake. Na gaya miki idan ba haka ba sai na juya akalar tumu ta zama mai wa. Na gaya miki tun da baki da mutunci wallahi.
Ai mutunci madara ne, in ya zube baya kwasuwa. Tumban akuya rashin kura ne, in ta ga kura ba za ta yi ba.
Kyau ki taka a sani. Ki taka a sannu da Maryam, agwagwan da ake kai wa cafka, agwagwan malam kuwa wallahi ni gani na bai wallahi kallon ma sai dai daga nesa.
Ke ki sa aya, kar ki fada jirgin mara hukumi bakar kama. Ai agwagwan malam din ma sai dai kun bata yi laifi ba. Ko kin manta cewa da malam da aljan da boka da tsimbirbiri da tsimbirbira da dabbobi duk Allah ne ya halicce su? Idan kuma kina da ja ki ja in gani. Aikin banza a banza.
Wato kusan wani abu ba. Wallahi zaman nan naku yana masifar burge.
Eh,
Amma sai dai wani abu ɗaya.
eh.
Kana samun wata aƙida ta aure a zuciya.
An gaya ma ni wasa ne ma ya ba da magani an mutu. Ai bari in gaya maka. Da gayya nake yaki ce kake shigowa cikin gidanmu. Saboda na san ko banza idan ka zo aka ɗan yi maka wata tarairaya daga ɓangaren amaryata, dole zuciyarka ta zama ta raunana. Idan ta raunana nan na san dole tunanin aure ya shiga zuciyarka, musamman ma ka zo gidajen namu irin namu ne newly wed, ana tsakiyar ana cin amarcin. Har yanzu duk abin da kake buƙata idan na garawa sai in ce ai maka.
Shi yasa daga har kayan kiba.
Mun ce ma wani wasa ne?
Gaskiya kin iya kiwo.
Dama gaskiya ya kamata ka tashi, eh?
Ka tsaya akan kafafunka ka dage ka yi aure, eh?
Yawwa, ya nufi ga wani uban abokin takara ya zama zakara. Abin da za a kima ki mashi gol ne. Ko?
Gaskiya.
To kuna da ƙanwa ce?
Akwai? Kana ciki ne?
Ko Aisha ko Farida.
Faɗa ba, wallahi zan fasa faɗa ba. Wannan ma ai hauka ne rashin sanin makama aiki. Ga akuyarka sai ka ɗauki akuya, sai ka ɗauki agola ƴan baƙi ƴan ina da masauki wacce ba san asalinta ba, ka ɗauke ta ta ci dusa, ta ci harawa, ta ci kaikayi. To wallahi ba zai yi ba, ba zai yi ba, na gaya maka.
To, kin gama? Ni abubuwan da kike wallahi har dariya suke bani. To dole ne? Shin ƴan nan tawa gora ce da zan kasa ta a fefe ina yawo ina ce a sai yata? Ko aure yaƙi ne da zan ɗaura ɗamara sai na je na saro wa yata miji? Ko fatocin miji ake ballanta na ɗaura kayana in shiga mota in tafi fatocin miji? Ya kamata ki gane al'amarin nan da aure da haihuwa da mutuwa na Allah ne, idan lokacin ya zo sai an yi.
Oho, ni dai na baka lokaci inda ka je ka nemo wannan ita ma taka ka je duk inda mijin yake ka je ka nemo mata. Ita ashe gora ce ita ma da ka je ka kasa a fefe kai tallanta ko?
Wannan kin kasa fahimta, Allah ne ya zartar da hukuncin ita wannan Na'ima sai ta riga ta aure. Don haka ki ƙyale da abin da ya gani Allah ya kawo ni shi zan yi amfani. Ka ɗauka a gefe. In kuma kin ce sai ya haka sa ta ga waje ki kai kasuwa ki kasa. Nan na kau da kai, kin yi magana nan na kau da kai, to sa kasuwa ki kai ki kasa. Ko kuma ki je gidan ku ki ci fito miki. Ko ba wa gidan ku. Allah ya sa albarka. To kin ga rayuwa haka take. Ba abin da za a yi na alkhairi sai ka ga mutum in ya aikata shi ya tsince shi nan. Ubangiji Allah ya biya masa buƙata shi ma. Ke kuma Allah ya baki ikon gudanar da wannan ibada lafiya. To sai dai abin la'akari ko lura da shi shine Ba wasa ba. Mutum ya waru waɗansu kuɗi manƙudai masu yawa irin wannan da nufin ya biya miki ki je ki sauke farali. To ba ya biya miki ne da wasa ba. Ki bar uwa, ki bar uba, ki bar mijinki, ki bar ƙasar ku ta haihuwa da garinku, ki bar unguwar da kike ko ɗakin mijinki, a ɗauke ki ka cokan a kai ki wata ƙasa. Ki ɗau lokaci. San ba wasa ba ne kai ki bauta ci ta kai ki. To ki tsaya ki bauta wa Allah bakin iyayenki, iyawarki. Kin gane? Yawwa, siyan kayan karo ba naki ba ne.
Alhaji, na ji daɗin wannan magana da kai. Dama ka san ita akwai ta da son kyale-kyale. Yanzu ta ce za ta sai gwal ko kuma atamfa. To bautar Ubangiji ne ya kai ki gidan haka ki nutsu.
Allah ina wani ɗin take ne? Da amin amin, ai ba abin da za a ce sai dai Allah ya sa albarka. Yawwa. Yawwa. Nake cewa ai mutumiya ce ta zo. Mijinta ya biya mata maka.
Ina ruwan waye bakon zuwa maka da za a kira wani saboda wannan karamar magana za a kira wani zancen farin ciki
Wannan sa albarka. Kun gane? Babu babbar hasara ko kuskure irin a yi wa mutum abu ice sai ya rama. Duk abin da aka yi maka in ka bawa Allah sai Allah ya zama gatan ka, ya taimake ka, ya sanya agaji a cikin harkar ka. Amma idan ka tsananta sai ka rama, kai kamar kai an maka abu sai ka rama, to za ka haɗu da haɗari a rayuwa. Sai Allah ya cire taimakonsa da yake yi ya ƙyale ka da taka iyawa. Kin gane? To duk abin da ya fuskance ki, magana ce ta baki tabbaki ko wata alama, asara ce ko wata tsawa ko wani tsoratarwa, duk barwa Allah ki haƙuri. Allah ya miki albarka ta aiki. Ba da ki gaishe shi. Zan zo musamman ma godiya. Allah sarki. Ke ma waɗannan abubuwa da suke faruwa, kar ki ce za ki kullaci abin a zuciyarki. Saboda hasada ita ce ainihin hasada ita ce laifin farko. Da hasada da girman kai su ne laifuka na farko da aka fara yau Allah. Hasada dai kakan mu Annabi Adamu ko uban mu Annabi Adamu, shaidan ya hasada ya ce dan me aka yi shi da taɓo kuma aka ce ya gaishe shi. Ta biyu kuma ita ce ya gaci kamar shi za a ce zai gaida wannan. Idan kika ga wannan, idan har kika daka ta sata, za ki shiga cikin halaka.
Kamar yadda ake saka rana, to yau gashi Allah ya tabbatar jibi zan tashi. Duk wasu abu da ya kamata na yi na gama. Shi yasa nake so kan na tafi in samu in danƙa amanar gidana a hannun wanda na fi yarda da shi. Kamar yadda kika sani ne, a garin nan ko kuma in ce a duniya kaf ba ni da amini kuma abokina kuma ɗan uwana da zan iya danƙa amanar gidana a hannunsa face Isa. Idan har Allah ya tafiya ta, duk wata matsala da ta shafi cikin gidan nan, daga abin da zaki ci, abin da zaki sa a jikinki, maganinki na wato maganar lafiyar da duk wata matsala ta cikin gida, ki nemi Isa. Insha Allah na san wannan matsalar ƙararriya ce.
To shi kenan, ba komai.
A to ni ma in Allah ya yarda na ɗau alƙawari zan riƙe maka amana.
Isa, ban taɓa tantama ko kuma jin ɗas a cikin zuciyata cewa idan na baka amana ta za ka ci ba. Allah Ubangiji ya ba mu ikon riƙe amana. Mu da za mu je, Allah ya dawo da mu lafiya.
Amma
Shema'u, shin kin gama rubuta listin abubuwan da kika ce za a siyo ne?
Na'am. Ba na baka tun jiya ba?
A'a, can fa kika akwai sauran wasu bukatun ki zaki rubuta ki ba mu.
Babu.
Na ji, a ƙarasa sai a yi ko takarda. Kai kuma Isa, na samu da zan siyo haƙorin maka zan siyo.
Ni ba tsarar yin ki bace, kuma ba abokiyar habaice habaicen ki bace. Banzaye waɗanda ba su gaji mutunci.
Ta yi ma ba ke ne. Ina son ki sani ni idan na rana zuci ko shara ba na zubarwa.
Ni ba da ni kike ba. Da waccan ta waccan ɗakin mai bakar shiga da ita kike.
Kuma wace shigan kika yi?
Saurare ni tsaf da kunnen basira idan kina da shi. Ba a neman jini a ƙirjin babi. Kada Raunin karafinin karamuski ba ƙarfi ɗaya ne. Risinar raunin rawar jikin ragoran sallah baya hana malayyaci yin layya. Gwara ma ki biyu ta lallami ko kya samu zaman lafiya a gidan nan.
Lallami? Lallami? Lallamin da kike tunanin zan bi ki ta lallami baki isa ba. Wai shi in tambaye ki. Da kyalla, da hambura, da tinkiya, da balama, da wanne tsoho ya yanka a kai sunanki?
To ai tsohon ma kala biyu ne. Kin ga da tsohon Najadu da tsoho mai ibada. To tsoho mai ibada ni dai na san ina tare da shi. Tsohon Najadu ke na san shi ya kawo ki duniya, saboda haka sai ki je ki tambaye shi ya baki amsa.
Kai, me haka? Na ce me haka?
Mene?
Ba da kuma ba ne?
Me da kuma da ake haɗa da jin da kisisa da ake haɗa, ai duk kai kake haddasawa. Wa ke haddasawa?
Maryam, na lura da kyau, na kuma gane, sannan na fahimci. Amma abin da nake so ki fahimta shine yunƙurinki na ƙoƙarin kawo fitina ko haddasa wata rigima ko ta kunna wuta ko tayar da wani zaune tsaye a gidan nan nawa ba zai cimma nasara ba. Ya kamata ki gane wannan. Kin kasa lura, shi tuni kin ji ana masa take da shagwagwarmaya. To fa baki taɓa ji an ce an yi daka an tumurmusa turmi ba. Ba a daka a tumurmusa turmi, sai dai a tumurmusa abin da aka zuba a cikin turmi. Kin fahimci wannan? To wanda yake gindin murhu, to tururin albasa baya firgita shi. Ni yanzu na gona ba ni tsoron hayaki. Hali na mace kowace iri ce. Ni ki je ki gaya kowa maganin sa ne. Nana, ki ɗaki.
To ai ya zo gida. Ba ya zo gida tunda ba da ba ne mu. Fulani ne na asali.
Na ji daɗin bayani.
Gaskiya ya kamata ku tafi kan tun da su kun kyauta wallahi.
Gaskiya ne, ya kamata.
A'a. Ka zo ka zauna sai ka ce gidanka ka zo
Shema'u, sai aure.
Sai an jima.
Sai Shema'u,
Na'am.
wa'annan su wane ne kuma?
Ina ruwanka ko su waye ne? Kaga, malam. Ba zai yiwu don an sa ka dinga tsare ni, ka zo ka dinga takura min ba, san ba zai yiwu ba. Ka ji ko? Ka kuma shigo min ɗaki kai tsaye. Mai gadi kawai.
Ok, dan kin kawo wa'annan kattun banzan sun zauna a kan gadon kina matsayin matar aure, sannan ki ce mai gadi? Ni kika ce mai gadi?
An faɗa ma, malam dala fita daga ɗakin.
Ba laifin ki ba ne, na gode.
Malam ka fita daga ɗakin.
Na gode. Allah ya baki.
Ba ni da wani babban buri in wuce in auri Bashir.
Dota, na san ta inda aka samo Bashari. Na san ta inda aka je aka nemo shi. Don haka ni ma zan shiga zan fita zan nemo miki Bashari. Don haka ki kwantar da hankalinki tamkar kin samu Bashari a hannunki.
Da gaske Umma?
Wallahi.
Basharin?
Insha Allah kin same shi kin gama. Wani dare ne je mage bai gani ba hajiya, sai daren mutuwarsa kawai.
Ko ba jiddira ba kana ce ba kana ce ba ko ba jiddira zan kira ka, zan kira ka. Ka daina zuwa, ka daina zuwa, aiki sai ya kunshe ka. Ɗan zaure, Allah sarki.
To daman abin da yake tafa da mu, yarinya ce babu miji, ta rasa miji, amma da wanda nake so ta aura.
Ai tun daga can na ganku, tun daga can na ganku, gare da kika ƙara bayani ma, na ganku, yanzu babu komai, babu komai.
To da sai na miƙa mata.
To ai, ke magana gunne, kin san abin da malamin nan ya ce?
A'a.
Sai ifa sai ya kore ta daga makarantar ba.
Ta shigo mu ofis kai tsaye.
Ko duk wannan ne ke damu, ni kuma babu abin da ya fi damu. Duk cikin makarantar nan babu mara mutunci irin Malam Ashiru.
Rashin sanin darajar aure. Ya yi da ka kan jika musu cikin gida da rashin mutunci.
Kaga malam, daga shigowa ka magana ma nake ma kai min banza saboda ni to. A'a, ba zan yi harka da abokanan makaranta na ba saboda ina zama aure, san ba zai yi ba.
Kin san me yake faɗa kuwa? Kina da hankali?
Zancen kake so.
Muke shi yasa nake so in siyo kayan abinci yi wa. Kin gani?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Oyoyo! Ya kike? Sannu.
Lafiya lau. Ba gajiya.
Sanaja, an lafiya?
Yau ina wuni? Lafiya lau. Lafiya lau.
An zo lafiya? Sannu, sannu, sannu da zuwa. Mun gaisa kuwa?
Sai dai Ina gajiya.
Sannu, ina wani? An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Sannu da zuwa.
Ke ki zo na wani gwagwaro ba za ki je ki ɗigo mana ruwa ba. Kin kama kin wani zo na zuwa kai.
Ai ita dai haka take. Sun mu da ita. Wallahi. Dama na ce bari mu zo mu ɗan gaishe ku. Wallahi. Bari in ɗan aikata ko ki zauna gurin ƴar uwarki.
To umma. Ko a'a, ko dai mu je ne.
A'a. Zaman ki kwa ƴar hira. In da fito ki ce mata ni dai na tafi.
To umma.
Dan Allah dan Annabi ina son ki. Dan Allah ina son ki. Kin ji? Mun shiru to da abin da kika ce zai yi. Na yi.
Ai haka ne dama. Ya aka yi? Umma ce ta tafi.
Allah.
Eh.
Lawa, abin da ya sa ni kira ka nan ba wani abu ne. Illa na zo ne in faɗa maka cewa ni ba zan ci amanar ka ba. Bayan tafiyan ka Saudi Arabia, idan na shiga gidanka sai in ga matarka tare da wasu kattun maza suna wasa dariya, suna abin nan akan gado, suna hira, suna wasa da dariya. Idan na yi mata magana ita ce wai 'yan makarantansu ne. A matsayina na mai gadi bai kamata in gaya mata wannan magana. Wani take kira mai gadi, wai ni ne mai gadi. An yi haka ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Saboda haka ni kuma na ga ba zan iya cin amanan ka ba, shi yasa na gaya maka. Amma idan ka ji wannan magana ta maka ciwo, dan Allah ka yafe.
Isa, wannan magana ba za ta taɓa ɓata min rai ba. Kuma ba zan taɓa ganin laifinka ba akan ka gaya min wannan magana. Ba abin da ya kamace ni sai dai in miƙa wa Allah godiyata da ya ban aboki kamar ka. Kuma na gode da riƙe min amanar gidana da kai. Wannan ya ƙara tabbatar min da cewa kai mai riƙe amana ne. Haka dama ake son aboki na gari. Ya faɗi gaskiya komai ɗacinta ba tare da ya yi tunanin me zai biyo baya ba. Ban ga laifinka ba. Kuma na gode, na gode, na gode da ka riƙe amanar gidana. Kar ka damu. Shirin! Ashe ba ki da mutunci? Ashe irin badakala da rashin mutunci da kamar da kika ringa yi kenan a cikin gida lokacin da na tafiya? Ke san me yake cewa kina da hankali kuwa?
Kaga, malam, saboda ina auren ka, ka yi kakan kaɗan, ka hana ni hulɗa da abokanan arziki.
Malama.
Wannan ka fita da shi daga harkar.
To bari in gaya miki, ki shiga hankalinki, idan ba haka ba zan yi ƙasa ƙasa da ke a cikin gidan nan me za a yi.
Wa! Wannan bushashar. Da gidan juna wannan ba zance ba ne. Ka ji ko? Kai ma ka san ko giwa ta faɗi ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi ta ja ta. Wannan ba zai yi ba.
Saurara ki ji. Ni Lawan ɗan gidan Muktar. Ba zan iya zama da wannan badakalar a cikin gidana ba.
Daga yau zuwa rana irin ta yau, na yi musu saki ɗai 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 uku, idan kin samu miji ki je ki aure.
Uku kawai?
Ta ki san na san karatu ba za yi.
Ai za ka yi ya ƙara wa ya kai huɗu gana yi.
Uku ya ishe ki.
Ya yi kyau. Ni ka ba zan iya zaman wannan, ai zama da kai ta kai ciwo.
Ai ba. Na yadda.
Wannan zaman zargi, ai zaman zargi ba aure.
Na yadda.
Kai zaman ka kai kaɗai kuma dole sai ka gane kuranka sai ne.
Na yadda. Yanzu idan na ga dama zan je in kai kuɗin
Ba ga shi nan ba, gida shi kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ka ga can ma zuba yake.
Na ga ya a gobe zan iya aure ke ku zan zama muddin. Abin ni fa ya ishe ni. Na yi shiru, na yi shiru, abin ya ci tara. Tun ana faɗa min waiwai umma har na zo na tabbata na gani da idona. Ya za a ce macen da ta san mutuncinta, ta san mutuncin mijinta, ta san darajar aure, ta ringa ɗebo kanta tana kawo gidan aurenta? Kuma bayan wai abin ma ya wuce a zauna a falo, sai an wuce uwar ɗaka. An yi magana sannan a ce wai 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 abokan makaranta ne.
Subhanallah.
A cikin gida?
A cikin gida wannan ta cuci kanta.
Uwar ɗaka ba.
Ai duk abin da za a sa ta zargi a ciki. San ma ba ta zama kan wannan ba. Shi kansa aure ana son zuwa ne. Ko?
An shi ne malam, abokai makaranta ai daga inda aka yi aure ai an rabu. Ta cuci kanta. Wannan ba matar zama ba ce.
Shi yasa in ba na ce kar ku ji na yanke hukunci, na yi saki uku rigis a lokaci ɗaya.
A yayi daidai.
Ba komai.
Na yi magana, na yi magana, ta ce ita fa ba wanda isa ya raba ta da abokanta maza.
To
Shi isa na ce to.
To yanzu Allah ya raba.
sai ta je ai. Allah ya sauya maka da alkhairi.
Allah ya raba yanzu.
Allah ya baka wadda ta san mutunci, ta san sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aure da zargi ai ba zai yi ba.
Ina.
Sai dai Na'ima, kafin in bayyana miki abin da ya kawo ni, ya kamata in ɗan yi magana akan abin da yake haƙƙina ne in magana a kansa. Bi ma'ana ban san sanda kika zama kin canza daga yadda na san ki. Ranar kaya da shari'a ma bata amince da su ba. Ta bar ganin gidan mijinki ne, baki san cewa wane ne zai shigo ba. Ko ba wani wanda aka keɓe shi aka ce cewa an ce ki sa kaya ɗamammu ki yawo a cikin gari ba, ko mijinki an fi so kina tare da shi zaki waɗannan sa kaya. Amma ɗamammu ba ɗabi'a ba ki bace. Don haka ban yadda ba, ba na so.
Allah da za a kuma ba, na daina sa.
Tunda nake da mahaifiyarki, kin taɓa ganin ta sa ko kishiyarta ma ta sa irin matsatsin kaya irin wannan? Ba daidai ba ne, shari'a ba ta yarda da wannan. To kuma wani abu da shi Bashir ya ke jin nauyi ko ya gaza ya gaya miki da bakinsa. To sai in nemi gudunmawa ta cewa ni in shigo cikin harkar in miki bayani. To ba wani abu ne, kin san dai Allah ya nufi iyalin aure sai ya fara da nawa? Biyu. Sannan nawa? Uku. Sannan kuma huɗu. Sai dai mutum ana tsoron ba zai adalci ba ne, to sai ya ɗaya. To a nan ya gaya min cewa yana so ya ƙara aure, kuma zai ƙara aure, kuma in ce aurensa ya tabbata zai ƙara. Zai auri ‘yar uwarki. Kuma ina roƙon ki da kada ko yaya wani abu ya shigo zuciyarki. Ita ma zan juya mata magana. Ko yaya kar ta ba wa wani dama wani abu ya shigo zuciyarta. Ku zauna lafiya, ku zaman ku lafiya.
Haba Abba, shi ma ya yi kuskure. Da shi da kansa ma ya zo ya same ni da bai turo ka ba. Ai ya san ba wani abu. Ko da ba 'yar uwata zai aura ba, kowa zai aura, ya san ni ba wani abu a gurina. Ballantana 'yar uwata ta jini na. Ka ga ma sai mu ji daɗin zama kuma mu ƙara ƙulla zumunci. Allah ya ba da
Gaskiya ne. To Allah miki albarka. Allah miki albarka. Amma na nuna miki kayan nan ba na so. Yawwa, musulmin kirki ba zai sa wannan kayan. Kuma al'amarin nan da kansa mijin ya nemi hakan ta faru. Saboda haka.
Wancan karo na ba shi ya, duk da dai ba ni na haife ta ba, amma dai ni ne wanda na tsaya kamar waliyinta. To Allah cikin mulkinsa yanzu ya matsa ta cikin nawa yana so. Don haka da ke zaman yaran nan lafiya a hannun maza mijinsu ya dogara da irin haɗin kan. Babban abin da nake so ku kula da shi shi idan ɗaya daga cikin ku ta je ta kitsa wa ‘yarta ba daidai ba, ko ta shirya mata wani sharri ko wani makirci, har kuka sa auren nan ya lalace, to babu shakka ba wani guri za su ba, in an sako su nan dai za su dawo su zauna. Lafiya da kwanciyar hankali shi ake da buƙata. Yanzu magana ke ko ki ta ƙare, zauna lafiya. Kuma wannan abu Allah ne, Allah ya yarda ai ba haramun ba ne. An gane?
Ke na ina waye ce ajiye abu ki zo ki ɗaukar min ki kawo wurin da kika ajiye? Eh, ko mai gidan nan bai isa ya gaya maganar banza ba kan abun da zan ajiye izo ɗauka. Balantana ke abun banza. Ke na ajiye ma ko mai gidan na ajiye ma? Dan ba ki da kunya ko? To wallahi zan gyara miki sama. Ina magana ma ki wani banza da ni eh?
Allah ba ki haƙuri.
Allah ya bani haƙuri za ki dan ba ki da kunya? To wallahi ki shiga hankali kuma ki shiga taitayin ki a gidan nan, na rantse da Allah in ba ku da ci mutuncin ki.
Ki yi haƙuri.
Kuma abu ma je ki dubo mutane da kika ɗauka, je ki dubo mu, tashi je ki dubo mu.
Zan ɗauko, ki haƙuri.
Ba ta rashin mutunci, je ki ɗauka ki kawo mu yanzu yanzu nan.
Je ki zan. Da wuta ya zo in ka ce mai yayi haƙuri dole ya haƙuri. Allah mun gode maka da aka ba mu tarbiyya.
Bai kamata ka zauna haka ba. A ce har yanzu baka nemo wanda zaka aura ba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba Hajiya? A ce ba aure.
Gaskiya.
Dan ka saki wancan kuma shi ne a'a sai kuma ka zauna haka. Ka shantake ka zauna. Ba ta yi ba.
Ya kamata kuma da matan da ya rabu da ita a ce sati 2 ka mai da wata ɗakin.
Kai kanka abin alfahari ne, ita kanta ta ji haka. Ta san cewa lalle ba banza kake ba.
Amma mu ganka ka shiga ka fita ka shiga ka fita haka ba wurin ai ba daɗi.
Abba, Umma, kun san idan maciji ya sare ka, to idan ka ga baƙin tsumma sai ka gudu. Gani nake kamar macen duk da na auro halin su ɗaya.
A'a, ai duk ba tare an zama ɗaya ba.
Tun da Allah ya sa auren nan naka ya mutu a cikin addu'a nake, kullum addu'a nake maka.
Yawwa.
In Allah ya da Allah zai zaɓa maka mafi alkhairi wanda hankalinka zai kwanta.
Shikenan, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na yi abin da ke nema. Sai dai a ci ku ci gaba da yin haƙuri.
Ana yi.
Zan koma.
Allah ya ma albarka. Yawwa, to sai da safe.
Ya haka ne. Na ga ka shirya za ka fita kai breakfast ba.
Ok, wato na ɗan yi latti ne so nake in tafi wajen aiki.
Ka yi latti. To ba za ka ci abinci ba ka?
Ba wani abu ne, wato ba ni da ra'ayin cin abinci ne kawai.
Ba ka da ra'ayin cin abinci.
Haƙo.
Ba ka da ra'ayin cin abinci.
Cin abincin ki, yes.
Na. Ina kallon ka a koyaushe. Na ajiye abinci ka ci sai ka ce min ba za ka ci ba. A matsayina na matarka ta sunna. Tsakani da Allah ka bincika ka gani. Me ka ci jiya da daddare i ƙosar da kai har yau da safe? Eh, wulaƙanci ne ko cin mutunci ko kuma girkin ne bai maka ba?
Haka ne, kamar yadda kika faɗa. Amma kuma kin san duk da hakan akwai ra'ayi. Ra'ayin cin abincin ki ne kawai ba na yi. Kin gane? Na'imatu.
Lafiya, Allah kiyaye, Allah ba da sa'a, Allah sa ka da lafiya. Sai ka dawo. Allah kiyaye.
Yawwa Na'imatu.
Munafuka algunguma da ke da ƴan gidan ku san me kuka je kuka burne, me kuka je kuka yanka kuka yanka kuka masa asiri in dafa abinci a gidan da ya ce ba zai ci ba. Ya ce ba zai ci ba. Ke kika sani da abin da kuka je ku kulla da kuma me kika je ki sisi nan da kuka je kuka da ke da ƴan gidan ku da babu ku ke kika sani. To wallahi wallahi ki sani bai ci shi ba maganin. Bai ci shi ba in kuma ya ci shi kaɗan ne ya taɓa shi zan je in karya shi. Ki sani. Masu bin malamai ku ne shiga nan fita nan shiga to na fi ƙarfin ku, shi ma ya fi ƙarfin ku. A haka kuma za ki kare.
Ki ga irin abin cin kashin da take min ba wannan yarinya. Kawai dai bayan da zan yi ne, kuma shi kanshi ba ki ga iya ƙoƙarin da yake ga yayi adalci a kanmu ba, amma yarinyar nan ko kaɗan ba ta gani, sai ta ga kamar ya fi sona, kuma ba haka abin yake ba. Ba ta fahimta, duk yanda zan gaya mata ba ta fahimta.
Ke dai abin da nake so da ke, kamar yadda kullum nake gaya miki, haƙuri ne naki. Duk wani haukan da wani hayaniya da habaice habaice da za ta yi a gidan nan, ke dai ido ne naki. Ban ce ki tanka mata ba. Kin ji an ce mai haƙuri wai shi yakan dafa dutse har ma ya sha romansa. Kuma baki ji sunanta ba, Bera uka sunanta. Kin ga ku ai bera ce, dole ta nuna halin berori. Da haka ba ruwanki da ita. Duk abin da za ta yi kin ji na gaya miki, ban ce ki tanka mata ba. Ai Allah ba azzalumin kowa ba ne. Ki ci gaba da haƙuri, za ki ga sakayya. Abin da nake so da ke kenan, ki ci gaba da haƙuri. Yawwa, ni zan koma.
Wanda baka lura da shi ba. Shi duk mutumin da Allah ya yi shi yana da iyali, to fa ba shi da wani kataɓus face haƙuri. Sai ya ɗau haƙuri. Rigimar su ba ta ƙarewa. Sannan a ɓata ma, a ci mutuncinka, a ma ba daidai ba, ka kafa doka a karya. To daga sanda ka yi aure, to ka fa sai ka biya. Amma duk da haka ba wai ina mara mata baya ba ne ko kaɗan. Ka gana nan ka tsufa nan na, wallahi ban daina shan wahala da iyayensa ba. Haka da ke ɗan ka gyara wannan abin da wancan ka gyara duk girman su da komai, ka shekara 35 40 da mutum, amma bai dine maka ɗanyen kai ba. Sai haƙuri.
To, amma ni da ban baba abin da ya ce abin da yake takura mashi ne duk wata matsala da za a samu Bera'u ce. Duk lokacin da za a ce yau akwai wata matsala Bera'u ce. Kuma ni yau ina ce ma duk abin da za ta yi ni take wa ma ba ni wallahi da su. Amma kullum ƴar uwan ta cizguna mata take, takura mata take.
Na kwanciyar hankali ga miji ba. Ka ƙara haƙuri. In Allah ya zan zo da kai.
Yawwa, kaga in ka same ta kai mata magana dole za ta ɗan ji a jikinta.
Yawwa. Gaskiya na gode ba komai.
Dan Allah baba ai haka.
Madalla, Allah shi albarka. Madalla. Sai na zo zan turo da kai na.
Kullum ban da kwanciyar hankali. Eh? Kuma shi kenan kai bari ma tsaya jira wani gurguru kullum ke din ne ke da kike duk wani masifa da hargitsi da rikici ke da kike jawowa. Eh? Me yasa ba za mu tambaya ba ne? Eh? Kullum sai kike shiru a banza haka ake yi. An miki magana an turo iyayen ki su miki magana amma ki a banza.
Oho, da ka dangwale mun hanci, da ka dangwale mun hanci, ko da kai wani abu ba ko ƙarfi na kai ba. Ba tsoron ka nake ji ba, na ga magana ba za ka tsaka na ga magana kan wannan matan. Kuma ba wai ka ba isa ba ne kai haka, ka gane ko? Kullum ban da ban kullum nake da laifi a gidan nan kawai. Wannan ba ta laifi ko? Wannan ba ta laifi.
Nake nuna nake
Na nuna maka da abin da za ka yi kai.
Dama Bishira ka kake zaman haƙuri?
Hakuri? To ai ya gama haƙuri tunda ya auro wannan baka kaje kan ya kawo gidan ya aji.
Kina labarin baki ban kaɗaɗɗiyar banza kawai. Yau kai ma banda abinka? Ka ji an sa yarinya suna Bera'u, ai ka san bera kenan kuma dole ta yi halin berori. Shi yasa ake son mutum in zai yi neman aure ya bincike tukunna, ya san yar asali ce, yar manyan mutane ce, yar mutunci ce kafin ya aure ta. Amma dai kai haƙuri, kai haƙuri. Dama shi zaman aure dole sai an yi haƙuri. A kai zuciya nesa.
amma babu billahi da in ban da ke yadda na dunkula hannun nan.
A'a, kai haƙuri, kai haƙuri da ci Allah ya daidaita kanku.
Na gode.
Na wuni lafiya ba gajiya. To ne tun da ma gidan naku babu daɗi ni zan koma. Ki haƙuri. A'a, ina zan zauna.
Ya haƙuri dan Allah.
A'a, zaman daɗi yaushe.
Ce daman ka zo shi ne wato mata na guda biyu da Bera'u da Na'imatu. To ita Bera'u malam idan na fita wajen aiki sai in ji Allah Allah nake in dawo. Sai in ji santa ya mame min zuciyata. Amma fa da na dawo sai in ji ba na son ma mata magana. Ita kuma Na'imatu ba na samun wannan matsalar. Ina son ta dai so dai na haƙiƙa ba zancen wani wai in ji wani abu yau gobe ko a'a alhamdulillah. To shi ne nace malam ko Allah ya riga ya fahimtar da ku ko masana ne ko menene dalilin hakan da nake ji a zuciyata?
Wato Alhaji Bashir kenan.
Eh,
Ai auren ne kafin a yi suka shiga wurin bokaye da malaman tsibbu.
eh,
Shi yasa.
To ai malam, ni ba wani abu da ne akan auren nan, kawai ganin ta ne ina son ta kawai na aure ta malam.
Eh, ai ba daga kai ba ne, daga iyayen tun kafin a ɗaura auren.
Eh. Iyayen ita Bera'u su ne suka yi asiri a kai.
Su ne. Su suka yi abin
To yanzu malam, me yasa a yi a magance wannan?
Eh, insha Allah kamar yadda su suka bi, mu kuma za mu gaya ma Allah.
Allah.
Eh, za mu gaya ma Allah. Sannan zan baka wasu addu'o'i, sannan kuma da rubutu haka.
To alhamdulillah.
Eh, insha Allah Allah zai warware wannan matsala.
Allah Ubangiji saka da alheri. Allah saka da alheri. To na gode. To malam ga
To shi kenan. To a ba.
Hello? Kina ji na? In ya so sai in ba da
Ajiye wayan!
Hold on, zan sake kira.
Ki sani kuma ki sani yau ina sanar da duk abin da kike a gidan nan kuma ba tsoron ki nake ji ba. Kawai shiru na miki. Ku shiga malamai, ku je ina, ku je ina, ku je ina, duk ina sanar da shi daga har mahaifiyar ki din, duk ina sanar da shi. Kawai shiru na muku. Ki je ku shiga ku fita, ni ba abin da idame ni, ba abin da kuka isa kuma ya canza mun fuska ka canza mun ko shi ma na fi ƙarfin shi a gidan nan. Sai dai ita fushi da ni. Ina son ki sani ba wai na haƙura ba ne.
Allah baki.
Allah bani haƙuri. Dama sai an cuci mutum ake ba shi haƙuri.
Sai dai kawai in ce dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Domin kuwa duk abin da ya faru da ke ni ne na jawo. Saboda me? Saboda wannan aure da ni. Saboda ni ban taɓa samun wata matsala ba daidai da ƙwayar zarra tsakanina da ke kafin in yi wannan aure. Muna zaune cikin lafiya, cikin mutunci, cikin kwanciyar hankali, cikin soyayya da annashuwa.
Ai ni kaka damu, ni fa abin bai taɓa damuna ba, da minti ɗaya bai taɓa ban haushi ba. Saboda duk dalilin ka ne, duk dalilin aure ne, dalilin sunna ne. Ba wani abu. Ni wallahi ban taɓa ɗaukan ta a matsayin kishiya ba. Kuma ka ga labaran da haka ba? Bai zai taɓa yiwuwa ta zo gidana ne ta zazzage ni ba ko ta min wani abu ba da ba dan dalilin auren ka ba. Ni kuma san da nake maka shi ke sa duk wani abu da za a min in dai saboda kai ne ba zan taɓa jin haushi.
Wallahi har kunyar ki nake ji.
Ai ni da ma ni ban taɓa jin haushi ba.
Wallahi kunyar ki nake ji.
Duk darajar ka ne da ba dan kai ba, da ba dan kuma san da nake maka ba, kaga ba abin da zai faru. Abin da minti ɗaya bai taɓa ɓata min rai.
Allah ba na fari dogon soyayya mai kyalli, don shi ne dafa iki san ƙiyayya mara kyalli. Mai kyalli ta ɓullo, mai kyalli zai ɓullo.
In kun samu fari dogon soyayya mai kyalli, ku yi haƙuri da zama akan soyayya mai kyalli, ƙauna in ta bullo ƙiyayya zai waigo. Rabbi ka bani fari dogon soyayya mai kyalli, dan shi ne da yake san ƙiyayya mara kyalli, mai kyalli ta bullo, mai kyalli zai bullo. In kun samu fari dogon soyayya mai kyalli, ku yi haƙuri da zama akan soyayya mai kyalli, ƙauna in ta bullo ƙiyayya zai waigo. Abin yabawa kai ne ni zan zugawa mai kyalli, abin tunawa kai ne ni zan sakawa mai kyalli, salon cinewa kalmar so mai biyewa mai kyalli, cikin zagewa domin nuni na ƙaunar mai kyalli. In kun samu fari dogon soyayya mai kyalli, ku yi haƙuri da zama akan soyayya mai kyalli, ƙauna in ta bullo ƙiyayya zai waigo.
Faɗe shi sosai kalmar nan na jinjinawa, domin hakan ne zai sani in rungumewa.
Mai kyalli, mai kyalli,
Hoton kitawa na juyi don tunawa, fuskar kitawa annurin giya wuce duk mai kyalli.
mai kyalli. In kun samu fari dogon soyayya mai kyalli, ku yi haƙuri da zama akan soyayya mai kyalli, ƙauna in ta bullo ƙiyayya zai waigo. Ki
Kitawa sai kamshi take isarwa, da shinshinawa na jiyo kamshin sakewa.
Mai kyalli, mai kyalli,
Kalle ni sosai ribar ƙauna idarwa, mai idarwa kan ƙaunar ki nai gamawa mai kyalli.
mai kyalli. In kun samu fari dogon soyayya mai kyalli, ku yi haƙuri da zama a kan soyayya mai kyalli, ƙauna in ta bullo ƙiyayya zai waigo. Kamar guduna don Allah ka bani ƙauna mai kyalli, ka san masoyi baya kin farin ciki na mai kyalli, kai ne masoyi mai sanya farin ciki na mai kyalli, ka tashi taka mai yarda na nuna ƙauna mai kyalli. In kun samu fari dogon soyayya mai kyalli, ku yi haƙuri da zama a kan soyayya mai kyalli, ƙauna in ta bullo ƙiyayya zai waigo.
Hajijiya in ta ɗauke ni bani zango, sai a sansanin so nan ne ni nake da zango.
Mai kyalli, mai kyalli,
Ki zo da riga ai mace ba ta sanya wando, ta sanya wando ta nemi hijabi fa dogo mai kyalli.
mai kyalli. Rabbi ka bani fari dogon soyayya mai kyalli, dan shi ne da yake san ƙiyayya mara kyalli, mai kyalli ta bullo mai kyalli zai bullo. In kun samu fari dogon soyayya mai kyalli, ku yi haƙuri da zama a kan soyayya mai kyalli, ƙauna in ta bullo ƙiyayya zai waigo.
Dan Allah. Me taimaki? Birar ce. Ke? Ke? Wannan da ima taimaki ne? Me da ima taimaki ku waye taɓa ta?
Wanda ita ba ima kake son ka ji? Ni ce nan. Ba ka isa baka ce za ka ɗauko wata agola wanda wata isa komai ba ta mulki gidan nan, ƙaryanka ne.
Ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Duk abin da Bera'u take miki, ki haƙuri. Kin ji? Yanzu duk laifina nake gani. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Na kasance mai haƙuri da juriya zama da yayata Bera. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala Bashir. Zamana da yayata Bera'u na kasance mai haƙuri da juriya. Ina mai roƙonka ko da bayan raina ka kasance mai nasiha a gare
Ba za ki mutu.
Bashir.
Ba za ki mutu.
Ina son ka. Ina son ka.
Ba za ki mutu.
Ina son ka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Ki haƙuri. Ba za ki mutu. Ah, na mutu! Na mutu! Shi kenan burin ki ya cika. Kin kashe ƴar uwarki saboda baƙin ciki da kullum kike tusa mata. Kullum baƙin cikin ki ya sa ta mutu yanzu.
So what? Allah ya ji kanta. Bar kuka kake?
Allah ya tsira miki albarka.
Ya tsine min albarka. Ni yanzu ta balla bushasha na gida.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Allah ya sa.
Wannan ya ce amma gaisuwa. A ga nan malami. To, madalla, madalla. Na sabuwar tasha. Na sabuwar tasha. Madalla, na gode. Yawa, to kana lafiya, madalla, madalla. Alhamdulillah. Zan koma. To na gode. Madalla. Sai da gida ba nake kuma madalla. Madalla.
Da na riga na yi miki bayani na cewa iyaye duk sun sani nan da sati 2 insha Allah za a ɗaura mana aure. Saboda haka ina so da Allah dan Annabi a yi abin nan a gaba, kuma ni duk wani abu da ya taso daga wajen ki, dan Allah dan Annabi cewa ba za ki ɗora min wahala ba, ba komai, harkar biki ce, duk abin da ya taso ki zo ki gaya min, zan ɗauki kuɗi a bayan a yi abin nan. So nake a yadda aka fara lafiya a gama lafiya. Kin ji? So da Allah dan Annabi za mu je yanzu sai a bayar a rarraba. Ko da wasu kuma sun ce aka raba da wuri zai yi.
Me wannan hannunka?
Eh, wannan wani ɗan ginki ne da kin san da sa ne sai nake da yake invitation ɗin zan to sai nake ɗan dangwala ja a wajen.
Ke? Kina da hankali kuwa?
Ke haƙƙi isa ki ce ina da hankali.
Ya za yi ina bacci na ki zo ki taka min kafa ta ki wuce? Duk can bai shi ki kushe ba sai kin taka ni?
To ina son ki sani. Wai shiru shiru da nake miki a gidan nan ya isa daga yau. Kuma ina son ki sani duk wani masifa da kike takama da shi kike wani mai haya gaga a gidan to zai tsaya daga yau.
To tsaya ki ji. Duk ranar da kika kuma yi min wannan iskancin a gidan nan sai na yi miki sai na zane ki a gidan nan.
To me yasa ba ki rama ba da na taka ki? Ai ba ki da wani gadara ne a gidan nan da har za ki ce min wani abu. Kin gane ko? In kuma kin isa ki rama, duk da na kwanta ki rama.
Haka harkar kasuwar take. Ni ma kuma zan ringa ƙoƙarta 'yan dabaru na cikin.
Na gajiya. Abba dama akan ina sani. Ka daure ka gama makarantar nan. Ni abin da ke buƙata da kai, kai ƙoƙari kai karatun nan.
Yo kai kawo ko jirgin sama kake so, ka san mahaifinka ai mai siya maka ne. Ko dai ka yi karatu. Karatu shine. Za ka gani a manyan ofis ɗin nan suna juyawa akan kujera. Karatun da ya kai su. Dinga karatu ka ji?
Abin da ke so da kai, ka je ka so ne ka samu lawa a gida. Ka sauri kafin ya fita. Sauri.
Gara da kace a kirawo shi.
Abu da ya sa hajiya na ce je kira min lawan.
Eh.
Saboda mu san wace yarinya ce. Bayan kuma mun san wace yarinya ce, yar wace ce. Saboda kin ga fa irin wahala da ya sha baya.
Gaskiya. To ai ka duba ka ga wannan wahala da aka sha, ai ba a yi zaɓe ba, wannan zaɓen tumin dare aka yi. To gashi mu kuma mata ba tukwane ba balle a kwankwasa a ji mai kwari, sai dai zaɓe na Allah.
In sa dama na ce je kira mishi.
Za da ya kirawo shi.
Mu ji wace ce ita, yar wace ce kuma.
Gaskiya ne.
Kenan. Wato ni baka san duk abin da yake ban mamaki sai ka faɗa. Wato yadda muka haɗa Allah ya haɗa mu a can Saudiya. Wato da ka dawo nan ka zo kuma ko da yaushe ake zumunci tamkar daman can mata da muka taso tare da kai.
Ka san ta dama haka haɗuwar jini take. Wato idan Allah ya haɗa ka da mutum, musamman haɗuwar ta zamanto cewa ta mutunci ce kuma tsakani da Allah, haka al'amuran yake.
Gaskiya ne.
Kuma gashi sai da Allah ya tashi haɗa mu sai haɗa mu a ƙasa mai tsarki kuma guri mai tsarki. Ba abin da za mu ci gaba sai dai mu ci da roƙon Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu ya ƙara ƙarfafa zumunta.
Amin, amin, amin.
Sai dai kuma gashi na zo ban sami iyali ba.
Ba matsala, a'a kar ka damu, wannan kuma abin yau aka fara? To ai kuma dama ni abin da nake so in Allah ya yarda za mu tattaki daga nan har sai mun je inda tunda ai abin yanzu aka fara.
Kuma ana tare?
Ai yadda aka kawo min ziyara ni ma dole ne in yi tattaki. In yi tattaki insha Allah in je mu gaisa.
Ba matsala.
Kai wallahi tallahi.
Allah dai ya ban mu.
Ka gidan wanki? To akan menene zaki zo kina min tsawa akan wani hujja dan ma haɗa miji da ke? Da ni kike?